أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وأنعم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه وأهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Insha Allah za mu bayani a taƙaice akan abin da shafi falalan ranar Arfat da azumin Arfat din, da kuma wasu daga cikin abubuwan da ake na ibadu, kamar azumin kwana 10 na watan Zulhajjin, kamar falalan yanka ragon layya, kamar abin da ya shafi sallan idi da kaburan da ake a ciki, insha Allah. Amma a taƙaice za mu yi amfani ne da littafin da ake ce ma Nuzhatul Majalisi wa Muntahabun Nafa'isi, babu fadl Arfata wal idaini wat takbiri wal udhiyati. Annabi sallam ya ce wanda yi azumin 1 ga wata na watan Zulhajji, domin a ranar ne aka haifi annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Wa anhu sallama fi awwal lailatin min Zulhijjati wulida Ibrahim alaihi salatu wasalam. Yace annabi ce faman sama zalikal yawm, duk wanda ya zama wannan ranar 1 ga watan nan, kana kafaratu 80 sanatin, ya kasance dama kafara gafaran zanuban shekara 80. To irin san da Allah ke ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Ina kuma wanda ya girmama ranan 12 ga wata, kuma ranan haihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ina wanda ya girmama wannan ranan kuma ya shirya maulidi, ya ciyar da abinci ne, ko ranar 19 ga wata ya shirya maulidi, ya ciyar da abinci. Kaji Annabi Ibrahim kadai azumi kai, ba ma ka shirya walima ba. Rigi-rigi, kaga kama kayan baki ne, ba ma ka ci ka ciyar ba, amma za baka gafaran zunuban shekara 80. Ya kuma ce kuma ka shirya maulidi ne kuma na hatimun nabi'ina, Annabi Muhammad sallama. Ya kake gani me kenan za a samu? Ai shi kashi baraka ce idan mutum ya rayu a cikin musulunci tsawon shekara 80, za a mishi gafaran zunuban shi. Yana kai 80 za a ɗauki alƙalamin rubuta zunubai nashi, za a ga malaka mai rubuta zunubai a ce ɗage, in dai musulmi ne ya rayu shekara 80 a cikin musulunci. A san dalili to? Balaga na wajen namiji ina fara daga shekara 17, shekara 17. To a cikin 60, a cikin 80 daidai, in ka cire 17, saura nawa? Saura nawa? Saura nawa? Yin adadin shekarun Annabi Muhammadu. Duk wanda a rayuwa ya shekarun Annabi sallama a cikin musulunci, bicin balaga 17 ya ci sa kai 80, Allah ce an yanta shi kawai. To da ya yi shekarun Annabi shekara 63. To kaji dalili kenan. Shi za na ke cewa tsawon rai tana da albarka, tana da amfani. Kada talauci da ka ci ka kosa ka mutu a garga haka. Tsawon rai tana da amfani sosai. Yace kana zunubi ne kake gan tunanin kila ka kosa ka mutu, to ka sani kila nan gaba Allah shirye ka ka bar zunubin. In kuma talauci ne kake ciki, sai nan gaba kila Allah buɗa maka ka fita cikin talaucin.
In ma wani damuwa ne, ma wani ciwo ne, ba ka nan gaba Allah zai baka lafiya. Ai ba da zafi biyu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. In kai shekara 40 aka ka fara zama, in kai shekara 30 ka zama gwarzo kenan. In kai 40, to a lokacin ko da annabta ne, a zamanin annabawa za a yi ba mutum annabta a zamanin annabawa. Kuma yanzu ne ka zagi datse, za ka yi zama wali. In a yanzu ne ka zagi datse a shekara 40, za ka yi zama wali. To in ka ci kuma ka kai 50, aka ce ko da mutum yana yawan sabo da ya kai 50, sai Allah shi razaqahu Allahu al-inabata, Allah azata shi yawan komawa ga Allah. Yana kai 50 sai ka ce ya rasa baban shi, ya rasa innan shi, ya rasa wance, ya rasa wani, ya rasa wance. A cikin iyayen shi na gida da kakanni duk ba su, a cikin makusanta ba wani, ba wani, wasu ma kila a cikin abokai, kila ma a cikin 'ya'yan shi ma. Dan shekara 50 sai ga hankali ya fara zuwa mishi, ga an fara kita tasbi, an fara shiga lazantar masallaci. To baiwa ne daga Allah ya mana mu ummatu Muhammad sallama. In ka kai 60 sai a rage maka yawan bacci. Eh, sai a rage maka yawan bacci da daddare. Allah da kanshi zai rage maka yawan baccin. In yaro ne dan shekara kaɗan sai tabbacin shi, amma a mishi tashi, a tashi a duniya ne tashi sallan a salatu. In ba ya sa ba, in ba an matsa mishi da kyau ba, in ya kyara shi ko tafiya ko zai ta yi kawai, zai da ta kala'in shi in ba an matsa mishi ba. To shi ko dan shekara 80 sai a rage mishi baccin, kuma ɗaukewa ne kawai daga Allah, kuma ba ciwo ba ne, ba illa ba ne, sai a rage mishi yawan baccin. Sai ga da zaran an kira sallan farko idan shi ya buɗe kenan, zai masallaci. To balle kai 70, don ya kai 80 to shi kenan an ɗauki alƙalami kenan a kan shi. In kuma kai 90 za a ba shi ceton mutanen gidansu. In kai 90 a duniya, in kuma kai 100 sunan shabibullahi, za a ba shi ceton mutanen garinsu. Inda kai shekara 100 yana mukamin shi. Kuma gausi na zamani shi ana ba shi ceton mutanen duniyan gaba ɗaya, duk musulmai. To me ya magana azumin ranar Arfat? Me ya faɗa kan falalar Arfat? Kaga wancan azumin ɗaya wata ne muka magana na Annabi Ibrahim. An Abi Hurairata, an kaɓa daga Abu Huraira radiyallahu anhu, annabi sallama shi ma kaɓa daga Annabi sallama, annabi ya ce man sama arafata, man wanda ya azumin ranar Arfat, kataballahu lahu bi adadi man sama zalika bi adadi wa bi adadi man la yasumuhu min muslimina. Allah zai baka lada, yawan ladan adadin yawan musulman duniya gaba ɗaya wanda suke azumin, da ma musulman duniya wanda ba samu damar yin azumin ba. Musulman duniya kuwa a ciki akwai mutane, akwai aljannu, duhanai dukansu musulmai ne, mala'iku dukansu musulmai ne, dabbobi dukansu musulmai ne, itatuwa, duwatsu dukansu musulmai ne, duk halittun daji da na ruwa duk sun san akwai Allah, sun yarda da shi. Ba masu sabo, masu kafircewa sai a cikin jinsi biyu, daga bani Adama sai kuma aljannu, da mutane sai aljannu. Za a baka ladan adadin musulman duniya gaba ɗaya in ka zama ranar Arfat. Kuma in ji ne? In ji Annabi Muhammadu sallallahu sallama. To ko wannan ladan kadai bai isa ba. Kuma ya ce wa yatba'uhu 70,000 malakin ila al-mawqifi. In ka tashi da kabarinka, Allah zai turo maka mala'iku guda 70,000, su za su raka ka har zuwa filin kiyama. Daga bakin kabarinka za su suna jiran ka, mala'iku 70,000 suna raka ka, wasu suna gaba, suna baya, wasu suna dama, suna hagu, suna maka kirari har zuwa filin kiyama. Ga wanda ya azumi ran Arfa nan shine wani dan wani jikan wani, Allah ya bashi dama ya azumi ranar Arfat. Haka nan wa inda nasabil mizan min al-mawqifi, haka nan ma za su tashi daga nan filin kiyama din zuwa inda za a je awon sikeli, su za su maka zagi, mace ga nan ya zo, shine wanda ya azumi ranar Arfat. Daga wajen awon su je ila saradi, har wajen saradi, ga nan wani dan wani jikan wani, Allah ya bashi dama ya azumi ranar Arfat. Domin saradi ila jannati, daga saradi ma zuwa gidan aljanna. Ga nan shine wani dan wani, misali ga nan shine Usman dan Idrisu. Da yake alheri ne, to kowa ka yake da alheri ne sai ka sifanta da kanka inda na alheri ne. Amma na shari ne kar ka sifanta, ko da ƙwace wani ya kare ne a ƙasa, kar ka ce daidai nan wajen ka kama hannu ka nuna, to ba a haka. In ba ya saba kai ma sai ta zo maka. Ba a yi da abin shari, to ba mutum bai sifantawa da kanshi.
Mun alheri ne, to sai ka cika sifanta. Gama wani ya karye, a ce a daidai wani waje ne, karka ce daidai, faɗa kawai da baki daidai waje kaza, da baki daidai wajen shi kaza, ƙorin shi ko kuma hannun shi da kaza waje kaza, amma kai karka nuna hannun dama, hannun ka kai ko jikinka ko kafan ka, karka nuna. Ga nan zai je aljanna ne, Usman Idris ne, ga nan yi azumin ranar Arfat, wai bashirunahu bi kulli hadawatin ya haduha markubuhu. Duk takawa ɗaya da abin hawan shi yayi, akwai irin kira da za su mishi na daban, na mishi bishara, Allah zai baka kaza, Allah zai baka kaza. Duk takawa ɗaya na abin hawan da ka hau da kabarin naka zuwa can, domin za ka maka baraka ka hau daga nan kabarin naka zuwa aljanna. Duk taka ɗayan barakatan ɗan ta yi, za su maka kirari daban na musamman da bishara. Bishara jadidan, bishara sabuwa. Wannan shine falala na farko akan abin da shafi falalan azumin ranar Arfat. Shi ko don wannan kai lada yawan shi adadin yawan musulmai na duniya gaba ɗaya, da kuma bishara kana tashi da kabari za ta maka buraka ka hau da malaku dubu saba'in sadaka ka har zuwa gidan aljanna. Na biyu, wa anani sallama, an ce man sama yawma tarwiyata, wanda azumi ranar tarwiya shine 8 ga wata, 8 ga wata, 8 ga wata. Wannan karan shine Lahadi a wajen mu. A dahu Allah sabu Ayyuba alayhi salam ala bala'ihi, Allah zai ba mutum ladan haƙurin da Annabi Ayyuba yayi akan jarabawan da aka yi mishi na ciwon nan. Wanda ya azumin 8 ga wata, za ba ladan ibadan haƙurin Annabi Ayyuba alayhi salatu salam. Wa man sama yawm arafata a dawo Allah sahaban misal sahabu Isa alayhi salatu salam. Wanda kuma azumin ranar Arafat bai san bashi wancan ladan na ɗazun an adadin halittu da wancan bisharorin, za kuma bashi ladan ibada Annabi Isa alayhi salatu wasalam da a ranar Arfat. Amma ka sani fa, tun farkon duniya zuwa har zuwa Annabi Isa akwai rana, amma duk wani falalan da ba shi, duk wani azumin da falalan da ba shi, amma dai akwai ranan, amma musu ba ce sai azumin ba, balle ba su wannan ladan ba wanda ka ba azumin sai ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na uku, Annabi ce man sama yawm arafata, ana ji ko? Annabi ce wanda ya azumi ran Arafat, gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'ahara. Allah shi ya fara zanuban shi wanda da na farko da na ƙarshe, wanda ya gabata da wanda ya jinkirta, tun farko komin yawansu har zuwa ƙarshe. Hadisi na huɗu, wa Anas radiyallahu anhu, sawmu yawmin min ayyamil ashri bi alfi yawmin. Daga 1 ga wata zuwa 8 ga wata, in kai azumin kowane rana akwai za a baka ladan azumin kwana 1000 ne. In kai azumi daga 1 ga wata zuwa 8 ga wata, daga 1 ga wata zuwa 8 ga wata, za a baka ladan azumin kwana 1000 ne. Amma na ranar Arfat, wa sawmu yawm arafata bi asharati alafin, za a baka ladan azumin kwana 10,000. Za a baka ladan azumin kwana 10,000. Amma saboda Annabi Muhammadu sallallahu sallama, duk wannan fa ana lalashi ne saboda kai ba samu damar zuwa garin Madina ba. Amma shi wanda ji haji to shi ba su yi azumin. Wanda ji hajjin tunda yana fil Arfat, shi ba su yi azumin, shi ne kan aiki ne shi. Amma wanda bai je ba shi ne zai azumin. Kaga kenan ka je alheri ne, ka ki zuwa ma inda ka azumin shi ma alheri ne. Wa annabi sallama, hadisi na biyar, idza kana yawm arafata, idan annabi ya ce idan ran Arfa ta kasance, nashara Allahu rahmatahu, Allah yana yada rahaman shi a bayan ƙasa. Falaysa min yawmin akasar itiqan minhu, ba wani rana guda ɗaya, in dai rana ne daga safe zuwa yamma, ba wani rana da Allah ke yanta bayi kaman wannan rana, ranar Arfa din. Rana ne, dare ne ba kamar dare ta kadari, amma rana ba kamar ranar Arfat. Dare a darare ba kamar dare ta kadari, in ka cire daren haihuwa Annabi sallama na Annabi shine fes gaba ɗaya. Annabi ya ƙara da cewa man sa'ala Allah ta'ala fi arafata hajatan, duk wanda ya roki Allah azza wa jalla buƙata, ya biya buƙatar shi, amma a ranar Arfat, a ranar Arfat, hajata min hajat dunya wal akhirati, bukatun duniya da lahira, qada halahu, Allah zai biya shi buƙata. In ji Annabi ci duk wanda ya roki Allah ran Arfat, balle a cikin azumin nan, balle a ce Lokacin buɗe baki daidai an kira sallah, za ka sha ruwa ko ka ci dabino, kai addu'a a lokacin, to take yanke ne. Haka annabi faɗa sallallahu sallama, magana shigo a ba wasa. Bayan haka annabi shi ƙara da cewa wa sawmu yawm arafata, azumin Arfa ka santa kuwa, to yukaffiru sanatan madiyatan wa sanatan mustaqbilatan. In kai azumi na ran Arfa, Allah zai sa amma gafaran zunubanka na shekaran da ka wuce, kuma amma gafaran zunuban shekaran da zaka zo na gaba, zunuban shekaran da ka wuce da kuma shekara mai zuwa na gaba. Da sai azumin ran Arfa ake yake da wannan martaba. Ba alheri ba ne? Eh? Wani Aisha radiyallahu anha annabi sallama, an kuma hadisi daga sai da Aisha mata annabi sallama, ce annabi sallama kala inna fil jannati qusuran min durin wa yaqutin. Sai da Aisha wanda aka ce mu karɓi rabin ilimin a hannunta, ta ce radiyallahu anha, Allah azza jalla ya gina wata aljanna, wacce na aljanna a ciki akwai ɗakuna na lu'ulu'u da yaƙutu wa zabarjadin wa zahabin, da zabarjadu da dinarai wa da azurfa. Qultu, sai na ce ya Rasulullah, liman hiya, wannan aljanna nawa ne ne? Ƙarshen sai ce liman sama yawm arafata, ga wanda azumin Arfa ne wannan aljanna, na wanda azumin Arfa ne. Allah ya taimake mu. Ya ƙarshe ya Aishatu, in ji Annabi sallama, ya Aisha, man asbaha sa'iman yawm arafata, wanda duk ya waye gari yana azumi ran Arafat, fataha Allahu alaihi samanina baban min alhairi, Allah zai buɗe mishi ƙofar alhairai guda 80, a guda 30. Fataha Allahu lahu salasina baban min alhairi, Allah zai buɗe mishi ƙofar alhairi guda 30. Wa gulik anhu 30 baban min sharri, za kuma a kulle mishi ƙofar sharri guda 30 a shekarar gaba ɗaya. Za a buɗe ƙofar alhairai daban-daban wanda da baka da su, da ba buɗe maka su ba, kala-kala daban-daban a hanyoyin arziki guda 30. Za kuma kulle kofin sharrika wanda da suke buɗe a gare ka, da za ta kulle 30 su kuma. Annabi ya ce fa za a ɗara an mutum ya buɗe baki wa sharaba, ya sha ruwa, shi ne sharabal ma'a, istaghfara lahu kullu irqin fi jasadihi, duk wani jijiya da ke jikinka Allah zai ba shi dama idan ma gafara a wajen Allah azza wa jalla. Hadisi da Aisha kenan. Hadisi na bakwai, wa an Ummu Salama, ita ma dai mata annabi zai da Hindu Ummu Salama, ta yi magana akan magana Arfat, amma ita ma ta ce ni'mal yawmu yawm arafata, ma dalla da rana ranar Arfat, yawmu hayrin, ranan alhairi, rana mai yawan alhairai, wa barakatin, rana mai yawan albarka, wa yawmu rahmatin wa magfiratin, rana mai yawan rahama, rana mai yawan gafara. Faman samahu, wanda da ya azumi ran Arfat, jallahu lahu nasiban fi sawabi man hadara mawqifi. Duk wanda azumin Arfat, Allah zai bashi wani yanki lada daga cikin ladan alhazan da suka je filin Arfat. Wa ba'adahu minan nari 70 harifan, wa ba'adahu Allahu minan nari 70 harifan, kuma Allah zai nisanta shi daga wutan jahannama tsawon shekara 70. Ko hangenta ba za ka yi ba in ka zama ran Arfat, in ji sai da Ummu Salama, ita kuma Jan Salama. Hadisi na takwas, wa an Fadl bin Abbas, wa an Fadl bin Abbas, an kabo hadisi daga sayyidina Fadl dan Abbas radiyallahu anhu, annan nabi sallama, annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala man hafiza lisanuhu, ya ce annabi sallama ya ce wanda ya kiyaye harshen shi, wa sam'uhu, da kunnuwan shi, wa basaruhu, da idanuwan shi, yawm arafata, ranar Arfat, gufira lahu, an gafata shi duk zunuban shi wanda yi na da da kuma daga da kuma zai yi daga nan ila arfata zuwa Arfa na shekara mai zuwa. Wanda a ran Arfa ya daure bai yi da mutane ba, kuma bai je ya zauna a inda yake da mutane ba, kuma bai je kallon haram ba, da mu shiga fara zunuban shi. Za kuma a ce kada a ƙara rubuta shi zunubi, Allah zai ce mala'iku kada su ƙara rubuta shi zunubi daga nan har zuwa Arfat na shekara mai zuwa. Albarkacin annabi Muhammadu Albarkacin Annabi Muhammadu. A gashe ni ma ya kamata azumin Arfat, kai ma ka azumin Arfat, na mi azumin Arfat domin ma mu samu daman Allah ya shafa da zanubanmu wanda mala'iku suka rubuta. Azumin Arfat shine an faɗa na ce yana ya halasta kuma misali kamar wanda ake bin shi bashi na Ramalana, Allah kiyaye, rashin lafiya ne ko kuma lalura ne ko ya tafiya ne inda ke ya kai kasaru, bi azumin bisan azumin Ramalan din ba, ya sha guda ɗaya ko biyu ko bai haka, ko kuma lalura ya sa ya sha, ko ya ci abinci da mantuwa, ko ya sha abin sha da mantuwa, ko kan mace mai haila, ko kamar mace da ta haihu. To inda aka ce Arfa yanzu ɗin nan ya zo, daga dama za ta ita azumin double, ninki biyu. Zai ta ce alama ni nawaitu qada a sawm sha ramalana farilatin niyabatan an sami arafata ta dawo lillahi ta'ala. In kenan na faralin naka yayi, kuma ka samu kuma na Arfa din. Amma wannan ba sai lalai na Arfa din ba, ko azumin Tasu'a ne ko ana Ashura ne ko wani kowane wata ne ma, inda ana bin ka bashi na ramalan, ga dama ka zo sai ka yi ci biyu. Misali a Shawwal ne zaka rama, ya ce Allahumma inni nawaitu qada a sawm shahr ramalana farilatan niyabatan an sawm shahr Shawwalin, ko ne ta sawm shahr Zulqa'da, ko ne ta an sawm shahr Zulhajj, ko ne ta an sawm shahr Safar, ko al-Muharram, ko Rabiul Awwal, ko Rabiul Akhir, ko Jumada Awwal, Jumada Akhir, Rajab, Sha'ban. Dan ka san wannan ilimin ka ya karu, zaka iya ci biyu, zaka iya ci biyu. Ka samu ladan farali, ka samu ladan nafila kuma. Wa qala Umar radiyallahu anhu, sai Umar shi kuma ya ce, dan hada radiyallahu anhu ce, qala Annabi sallama la yabqa ahadun yawm Arafata fi qalbihi misqala zarratin min al-iman illa ghufira lahu. Babu wani mutum ɗaya da zai wanzu a bayan ƙasa ranar Arfat in dai a zuciyar shi akwai ƙarfin imani kamar girman gwargwadon ƙwayan zarra, face Allah shi gafara zunuban shi gaba ɗaya. Faƙalar rajulun, sai wani ce, ya Rasulullah, li ahli Arfata ya Rasulullah, wannan falalan na wanda je fil Arfa ne alhazai kake nufi ya Rasulullah, amlin nas amatan, ko mutan duniya gaba ɗaya musulmai? Qala, sai ce bal lin nasi amatan, bari mana ga mutane ne gaba ɗaya musulmai. Jazakallahu anna khairan. Sai kisa, sai bayani na 10, shi kuma tarihi ne. Ibn Jarud ne ya ce wata rana na fita ni da abokina za mu je neman ilimi, sai muka ce wata hanya, to daidai ranar kuma ranar Arfa ne, sai muka je hanyar garin jama'a Annabi Ludu. Sai na ce mu dan uwana, zo mu shiga garin mana mu dan ga abin da ke ciki, kuma ma ƙara gode ma Allah akan bayan da Allah ya mana, mu ya ba mu Annabi Muhammad sallama kuma mun bi shi. Su kwancan an ba su Annabi Ludu sun ƙi shi, an jarabe su, an hallaka su. Zo mu ji dan duba mu gani mana, mu dan shiga garin. Muka shiga muna yawo, muna yawo, muna yawo, idan rajulan kausajan a gabar alwajahi, sai ga wani mutum, ma'anan kausajan, sai ga wani mutum mummuna mai haƙora 28. Rigi-rigi. Sai muka gan shi, huskan shi duk ƙura. Sai ya ce, muka ce, ban Allah, lafiya, daga ina? Sai banza da mu. Daga ina ba ban Allah? Ya ga sai banza da mu. Sai ce hada ban Allah, halaka ala daga ina Iblis da kun? Ya ce kware kuwa. Kala na'am, lalle. Ya ce kware kuwa. Sai muka ce mishi, to daga ina? Mun ana gabarta, daga ina ka zo? Ya ce kun ga huskan nan nawa? To daga filin Arfa nake. A can ne daga ana ma musulmai gafara. Akwai waɗanda mun sa su sun yi zunubai tsawon shekara 50, amma yau dan suka da rama an musu gafara yau. To shi ne na ɗibi ƙura na watsa a kaina, ina baƙin ciki. Shine na zo nan wajen don an ga jama'a Annabi Ludu da na same su don ɗan rage raɗaɗi. Alkiyayi rigirigi. Ya ce waje to an zura haɓala ilmu azabina. Za sai na zo ina kallon wannan mutanen da ke musu azaba, hatta su kuna gazabi don hushi na ya dan natsu, dan samu sarari dan ƙari.
Hadisi na 11 aka ce sai na Abbas bin Mirdas radiyallahu anhu ya ce Annabi sallama ya yi addu'a a filin Arfat akan Allah ya ma al'umma shi gafara. Sai aka ce shi an karɓa, amma banda wanda ya zalunci wani. An sallama ya ce, ya Ubangiji, in ka ga dama wanda ba ka zaluntan za ka ɗiban rahamanka ka bashi ka biya, ba matsala ba ne a wajenka. Allah ka gafara ga masoya na gaba ɗaya dukan su kurin, don da zaluntan da kuma da ka zaluntan ba a turo an ce an amsa ba. Sai da aka wayi gari ya je ɓarayin inda ake cema Muzdalifa ɗin nan da ya kwana a wajen Mash'aril Haram, ya je na addu'a, sai aka ce Jibril, Jibril aka ce an karɓa addu'a, an karɓa, an karɓa, an karɓa. Nan sallama sai murmushi. Sai ga nabi na ina fara'a saboda an karɓa mashi addu'a, fadahika. Sai ga nabi ina fara'a ina murmushi, fadahika nabi sallama. Sai sana Bakar tambaye shi da sai na Umaru, ka ce ya Rasulullah, mun kana murmushi ne, lafiya ya aka yi ne? Yace na ga makin Allah ne Iblis da ya ga an amsa addu'a na, ga can da ga amsa addu'a na an gafarta zanuban al'umma na, ya ji yana ta hushi, ina kuka, ina ɗin ƙura na watsawa a kai. Ina kira cewa ya kai shi halakan shi da shi da shi za su yi abin sai bani murmushi, sai na ji daɗi. Wata rana isa na 12 sai na Abbas, Abdullahi bin Abbas radiyallahu ya ce mala'ika Jibril alaihi salam ya sauko, ya ce ya Rasulullah, yau ɗin ranar Arfa ne, a lokacin kamun a hijira ne cikin a koma garin Madina. Ya ce yau ɗin ranar Arfa ne. Shi Jibrilu a lokacin ya zo da yana da fuka-fukai guda 24,000, an musu ado da yaƙutu da lu'ulu'u da murjani da gwalagwalai. Sai ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce na gaishe ka, bayan gaisa ce in gaya maka, ya ce ka je garin Ɗa'ifa. A Ɗa'ifa akwai gumaka 1,500, tsaban gumaka ko wanda ake bauta musu. Akwai gumaka daban-daban, kowanne yana da mabiya, gumaka guda 1,500. Ka je ka kira su zuwa ga musulunci. Musulmi tashi ya tafi. Yana zuwa a can nesa sai suka tura wata yarinya, wata budurwa, je ki tambaye mutum daga ina yake. Ta zo ta ce an aiko, ta ce an ce kai daga ina kake? Ce ni manzo Allah ne sallama, ni manzo Allah ne, Allah ne ya aiko ni, akan zo musu wa'azi. Wannan budurwa ta mishi tambayoyi daban-daban, ina amsa mata. Da yake ta ma malama ne ashe, sai ta ce to buɗe maka faɗan kan gani, buɗe maka faɗan kan gani, ko buɗe maka faɗan kan gani. Yana buɗewa sai ta ga tumun nubuwa, ta ke sai ta musulunta. Ta dama mana labarin zuwanka. Sai ta koma wajen baban nata da ya turo ta, ta ba shi labarin ta ma musulunta. Kin musulunta? Eh, wa ya saki? To sai hura wuta, aka ɗauke ta kawai aka jefa ta a ciki. Annabi ya ce wallahi kamun ma su jefa ta Allah za ranta na ta aljannanta. Annabi da kanshi ya mata wanka, ya sa mata likafani, ya mata sallah, ya binne ta. Sallah sallama. Kaga ta more aiko ko ba ta more ba? Malaka Jibril alayhi salam sai ƙara zuwa, ya Rasulullah, ni na ce ka zo yanzu muka kuma jama'a can kuma sun taru su kafiran nan suna so su kashe ka, za su cinno maka kannuka. Da masu da mugayen kannuka suka cina mutum suna so su kashe shi kenan. Kannuka na zuwa ba sa jin bari, ya ga mutane ko suke ya ce kuma sun aiko kannuka, suka ce ish, sai ce sai suka ce kannuka alaikum bi Muhammadin, ku je ku kama Muhammadu. Kafaran suka ce makannuka. Kuma annabi sai ce Allahumma bi haqqi arafata isrif anni hadhil kilab. Allah na roƙe ka dan girman ran Arfat, Allah ka girman da wannan kannuka. Kannukan na zuwa kawai sai su kwanta gaban shi kawai suna kaɗa bindi. Sai annabi ce ta ku koma wajen wanda ka turo ku, ku koma wajen waɗanda suka ku turo ku. Suka bi su da gudu da gudu, suna gudu, sai su ɗauki duwatsu suna jifan kannukan. Ne dutse guda ɗaya cikin zai samu annabi sallama. Suka bi su da kannukan su ƙyale su ba, suka bi su. Shi man sallama zai ce to guda kata, ya ce kannukan su tsaya. Bayan ya ce tsaya, to jin zafin wannan jifan da aka yi mishi, take Allah azza jalla ya turo mala'iku guda bakwai a guda biyar. Kowanne suna cewa ya Rasulullahi, ka min izini yau in halaka su gaba ɗaya. Na biyu ma ya zo, ya Rasulullahi, ka min izini in halaka su gaba ɗaya. Na uku ma ya zo, na huɗu ma ya zo, na biyar ma ya zo. Ta ni sai an ta ni Inna Allah ta'ala arsalani rahmatan wa lam yabsani azaban. Allah ya ƙone rahama ne, bai aiko ni mai azaba ba. Sai ya ce Allah ma biyaki Adam wa Ibrahim, in ji annabin mu ya ce Allah na riƙe don girman annabi Adamu da annabi Ibrahim wa Isa da annabi Isa wa Ramadana dan darajar wata Ramadana wa yawm Arafata dan darajar ran Arafat, arzuquhumul iman. Allah jama'an can gaba ɗayan su Allah ka azurta su da imani. Qala Ibn Abbas, mai ruwan ya ce sai na Abdullahi ibn Abbas da ce wai ce fa wallahi laqad sallaina zuhura wal qaumi ajma'una halafa nabi sallama. Yace wallahi tallahi na rantsa da zatin Allah, wannan jama'a gaba ɗayan su guda 1500 guda duk jama'a gaba ɗaya, jama'a gaba ɗaya da su muka sallan azhar a bayan annabi sallama. Tunda annabi ya musu addu'a, tunda annabi ya musu addu'a ya ce Allah na roƙe don girman annabi Ibrahim, don girman annabi Adam, don girman annabi Ibrahim, don darajar annabi Isa, don wata Ramalana da ranar Arafat. Ana su ƙara gane girman Arafat ɗin ga annabi ma ya addu'a saboda ita, kuma aka kuma mishi abin da yake so. Kissa na 14, kace ɗaya daga cikin bayan Allah salihai ya ce na ga wani mutum a Makka yana cewa Allahumma bi haqqi sa'imi arafata la tarimni sawaba arafata. Allah dan girman azumin da ke na ran Arafat, Allah dan girman dukkan masu azumi na ran Arafat, Allahumma bi haqqi sa'imi arafata, Allah dan girman dukkan masu azumi na ran Arafat, la tarimni sawaba arafata, Allah kada ka hana ladan tsayuwan Arafat. Je na ga na faɗin haka, sai ta mace nace lafiya kake faɗin wannan kan haka? Yace ai babana ne ya kasance na biya wannan addu'a, da ya rasu sai na gan shi a bacci. Na ce baba ya ka samu Allah a lahira? Zai ce Allah ubangiji ya min gafaran zanubai na saboda addu'a da nake karantawa na ran Arafat. Da aka sana kabari ko sai wani haske zo min, sai wani haske ce ai ni ne ladan tsayuwar Arafat, Allah ya karama ka ya baka ni. Don addu'an da yake Allahumma bi haqqi sa'imi arafata la tahrimni sawaba arafata, Allahumma bi haqqi sa'imi arafata, ma'ana Allah na roƙe ka dan girman dukkan masu azumi na ran Arafat, la tahrimni sawaba arafata, kada ka hana min ladan tsayuwa Arfa. Ko da maje da jiki ba, to Allah kada ka hana ni ladan. Kana bin ka bi wani addu'an ko da kafa bakwai na ran Arfa din, Allah zai baka ladan tsayuwar Arfa din, ladan haji kenan cikakke. Na 14 aka ce Allah azza wa jalla Allah ya karama mu ne mu mutum sallama da azumi na ran Arfat, kuma ya karama annabawa kuma annabi Adam alayhi salam a ran Arfat Allah karɓi tuban shi, kuma annabi Musa a ran Arfat Allah ya zance da shi, kuma annabi mu annabi sallama a ran Arfat ya haji shi na ban kwana, kuma ka cika mishi addinin shi a ran Arfat. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Nabi Ibrahim kuma a ranar aka fanshi dan shi annabi Isma'il daga maganan yanka. Bayani na 15 kan maganan yanka ɗin nan, annabi Allah annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da aka sani sunan matan shi sai da Saratu, shi kuma ya samu baiwa mai suna sai da Hajara. Sai da Hajara da ta haihu sai kuma zama to kishi ya shiga tsakani, tana cin wahala a kama ta haihu ne, tana cin wahala a wajen sai da Saratu, kama ta haihu ne tana cin wahala saboda kishi. Kuma asalin baiwan fa sai da satin aka ba, sai ta ba mijin nata annabi Ibrahim, ta ce ga yanan ka riƙe ta ka sadaka dai tun da mun daɗe wajen shekara wajen 90 mu haihu da kai ba, kila Allah ba alƙila Allah ba ka da haihuwa sanadin wacan nan baiwan. In kenan ko a taƙaice ya sadaka da ita kuma can sai matsawa take, sai kishi, sai kishi, sai da Hajara hatinin ta gudu, hatinin ta gudu. Zalla tulu Allah azza jalla tulu malaka Jibrilu asfa mutum ya ce ba ki komai ki koma, Allah ya ta da wani ɗa mai albarka, dan dai shi zaki samu zura masu albarka, wani ɗan ma Isma'ilu, ki koma ba komai, ki koma ba komai. Da ta koma ta ci gaba da zama alhamdulillah, Allah ba ta ɗaɗin nan mai suna wane annabi Allah annabi Isma'il. Da ta haihu abin da ya faru ya faru na maganar ruwan Zamzam ɗin nan, Allah azza wa jalla sai ce malaka Jibril alaihi salam ka je ka gaya ma annabi Ibrahim ya yanka ɗan shi Ismail ɗin nan, ya yanka shi. Ya ce ya Ubangiji, in ji Jibrilu, ya Ubangiji, kana aika ni, kana tura wajen annabawa na musu bishara na alhairi, amma wannan ka ce in je in ce yanka ɗan shi, amma izini dai in je shi a bacci.
A ce to ne maka izini ga jamshi a baccin. Da shi ne na bacci sai ga Jibrilin ya zo. Dan kwara ɗaya kuma ana murna kuma gashi ya Allah ce da ka a baccin. Ya zo a bacci ya gaya mishi haka. Da ya gaya mishi ya farka. Ya gaya ma ɗan nashi, Allah ce in yanka ka. Ya ce ba komai. Ba komai. Ya gaya ma innan nashi ma ta ce ba komai. Allah ne ce kawai ta ce ba komai. Zai uban ya ce to je ki mishi wanka, ya shekara 13, ki mishi wanka, ki sa mishi riga, ki shafa mishi mai. Aka mishi wanka, aka sa mishi kaya, aka shafa mishi mai. Ya fito sai gashi ɗan shi kuma ya zo. Ya ce ya ke Hajara, Ibrahim fa da kashi ɓoye zai je yanka Isma'il fa. Ko daga farki ta ce jika Allah ya tsine maka, ta jefe shi. Ya ji kunya. Sai kuma wajen Annabi Ismail alaihi salam, yanzu kai da hankalinka za ka yadda baba ka yanka ka ko daga yan farki kawai? Ya ce jika Allah ya tsine maka, shi ma ya jefe shi da tsakuwa bakwai. Sai da Hajara ta jefe da tsakuwa bakwai, Annabi Ismail shi ma ya jefe shi da tsakuwa bakwai. Sai zo Annabi Ibrahim, yanzu dan naka za ka yanka? Ya ce ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Dan naka za ka yanka? To lalle gaskiya shi dan ne ya zo maka a bacci, shi dan ne ba mala'ika ba ne. Ya ce ba sai ka bani a'udhu billahi, maƙin Allah ya addu'a ba sai ka shi ma ya jefe shi tsakuwa guda bakwai. Ka zo shi ne ce wai shi dan ne ya zo mishi a bacci. Ka dan iska. Shi ma jefe shi tsakuwa guda bakwai. Sun sandin ake jifa shi dan ranar Idi a jifi jamar Aqaba tsakuwan nan guda bakwai. Su kuma sauran kwanakin kowane jamara a jefe ta. Jama farko nan ne wajen sai da Hajar kenan, na biyu nan ne inda aka magana da Annabi Ismail, na kuma nan ne shi magana da Annabi Ibrahim din, guda uku nan. To shikenan an je da yaro za a kwantar da shi, za a yanka shi. Sai abin mamaki da an ɗaɗɗaure shi, sai yaron ya ce, shi ne Annabi Allah, Annabi Ismail alaihi salam, ya ce ya baba na kwance ni, kada gwada bayan ka yanka ni ɗan kallo sun zo su ɗauka ka kaman da ƙyar ne na yadda, sai ka ɗaɗɗaure sannan ka ci ƙarfi na ka yanka ni, kwance ni ba komai, kuma ka rufe fuskanka, kaka tausaya maka, kaka ci tausayi na, ka isar da aikin Allah. Eh, na shekara 13. Rigirigi. In ka yanka ni, ya ce kuma babana ka kwantar da ni ne ta yanda in ka yanka ni jini ba zai bata maka riga ba, kuma kai haƙurin rabuwa da ni ya baba. In ka yanka ni ka cire riga na kai ma mahaifiyana ta riƙa tana da ni, ila tana mun addu'a, amma ka ce ina gaishe ta. In ta tambaye ka ina nake, ka ce ka banni a wajen wanda ya fita kuma ya fika. In ta ce ka ina ka ban ina nake, ka ce ka ban a wajen wanda ya fita kuma ya fika, wajen Allah kenan. Da kanshi uban ya ce ya rabbi irham da'afi wa kibar sinni, fa in lam tarhamani farham hadha alwalad sabi asagir allazi la dhanba lahu, Allah to kana umruhu sab'u sinina ila sasa asharata. Wasu ce shekara 7 ne, wani suka ce 13 ne. Da kanshi annabi Allah, Annabi ya ce Allah ka tausaya ma wannan yaro tun da ƙarami ne, Allah bai fita ko zunubi ɗaya bai taɓa yi ba, bai taɓa zunubi, Allah ka tausaya mishi. Ni kuma gashi na girma, rauni ya zo min, Allah in ni ba ka tausaya min, Allah ka tausaya min wannan yaro. In ni na girma kila na taɓa maka laifi, to shi wannan yaro ko su ɗaya bai maka laifi ba, ma balaga ba balle a rubuta laifin. Sai mala'iku su ma suka fashe da kuka. Mala'iku aka buɗe ƙofar sammai suna kallo, suka fashe da kuka. Mala'iku ba ka dubi irin hushinsu, mun gaba ɗaya ranan suka fashe da kuka. Annabi Allah, annabi alaihi salam ya kwantar da ɗan shi Annabi Isma'il, ya yanka, ya yanka ta ki yankawa, ya yanka, yanka ta ki yankawa. Da ya jawo shi sai ya jefar da wuƙa, ya ce ke wannan wuƙa. To a lokacin da fara yankawan, Allah azza jalla sai tura malaka Jibril, ya ce maza maza ka je ka taimaki bawa na Isma'il, ka hana wuƙan nan ta yanka shi daga saman bakwai. In kuma ka yarda ya yanka, in ka yarda kuma ɗora wuƙan ya yanka, zan shafe ka daga cikin mala'iku. Ka san dalili? A lokacin a cikin Annabi sallallahu alaihi akwai ruhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin sirrin salama ina kan shi ne. Ya baro jikin Annabi Ibrahim, ya sauka kan jikin Annabi Ismail. Allah ce in kabar ya yanka shi, in kabar ya yanka shi, Muhammad na tare da shi, in kabar ya yanka shi zan shafi a cikin mala'iku. To ba zo annabi kenan. Eh, shine Jibril ya zo ya shafi wukan, ya yanka yanka ta kiyan kuwa, ya yanka yanka ta kiyan kuwa. Da yake ta kiyan kuwa, ya ce ke wannan, sai ya jefa da wukan. A shi Annabi Ibrahim ya jefa da wukan yana hushi, ke wannan wuka dan mene na amsa ki yanka ɗana Ismail, ki yanka shi ba? Wukan da ya jefa din, sai Allah ba ta dama ta yi magana. Ya ce in ka ce ni me yasa ban yanka ɗanka ba, me yasa kai ma baka ce ma wuta me yasa ta ki ƙona ka ba? Eh, me yasa kai ma baka ce ma wuta ta ki ƙona ka ba? Sai ce to ai wannan kira ne zai fita daga zatin Allah. Yace ta ya na rukuni bar da sallama wa sallama ala Ibrahima. To ta ce haka ne, fa qala wa ana harajali 70 maratan la taqdi nabiyan la taqdi shay'an, la taqdi shay'an. Inda Isma'ila ala abihi hal wasaqi. Ta ce kai ka ce Allah azza jalla ya ce ma wuta so ɗaya ki zama bardan salaman, tuni Allah ya ce min so 70 kai ki yanka, kai ki yanka, kai ki yanka har so 70, har so 70. To kaga ya za ta yi da yanka kuwa? To sai muhawara aka fara bayani tsakanin ɗa da uba. Annabi Allah, Annabi Isma'il ta ce baban shi Annabi Ibrahim, to yanzu kana jin ni da kai wani ne ya fi wani daraja wajen Allah? Misali a wani abu da muke nan na wannan competition, ni da kai yanzu wani ne fi wani? Ni da kai yanzu wani ne fi wani? Sai uban ya ce ai ni ne na fika. In ji annabi Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam ce ni na fika, ni na ba da kai ɗana kyauta, na ba kai hadiya saboda Allah. Dan sai ce to ai ba ni kadai da a wajenka ba, ƴaƴanka wajen guda 10 ne, ga ni Isma'il, ga Ishaqa, ga Madiyana, ga Madainu, mu 10 ne ƴaƴanka, a ciki ne aka ce ka yanka ni. Akwai da ka yanka ni kana da wasu, ni ko ruhi na ƙwara ɗaya ne da na baka ban da wata. Sai Allah ce to a kawo ragon nan na Annabi Isma'il don a fanshe shi, a ragon Habilu daga aljanna, an kiwata shi tsawon shekara 4000, tsawon shekara 4000 kuma aljanna. Ya ce na kiwata shi ne don in fanshi Annabi Isma'il. Rigirigi ya ce Allah ya ce kamar yadda na kiwata Fir'auna na ba shi mulki tsawon shekara 400 don in fanshi Musa da shi, shi nutse Musa ya wuce. Mun kuma kamar da wannan kiwata Yahuda da Nasara da mushrikai don ƙona su, in fanshi musulmai mu'minai ummatu Muhammadin. Sai aka kawo rago, wa fadainahu bi zibhin azim. Da aka kawo ragon da ya kawo sai shiga rago, Allah ce a fanshi Annabi Isma'il. Da rago ana ji shi ko sai dana da gudu, rago sai dana da gudu, bai saba da wannan duniyan ba, idan na da gudu. Sai Jibril ya ce ya Nabiyullahi, in taimake ka bi ka in kawo maka? Sai ce a da aka daure ni za a kuna a hutar na maruzu, aka jefa ni a majaujawa ne sama, ka zo ka ce kana so ka taimaka mana, ce ba na so. To ni da ban taimaki, ni da ban nemi taimakon ka ba a wannan halin lokacin, sai yanzu muna ƙasa za ka ce ka taimake, za ka taimake ni akan kamo rago. Annabi Allah, Annabi Ibrahim alayhi salam ya je kamo rago. Annabi Ibrahim ya kamo rago, sai a ce za a yanka. Sai Jibril ya ce, ya Nabila, ya Ibrahim, Allah ya ce wannan jarumta da kai ka bar ɗanka saboda Allah ya maka alƙawari zai amshi addu'a kamar guda ɗaya, ka roƙi duk abin da kake so, Allah maka alƙawari zai baka. Amma ka alƙawari na addu'a guda ɗaya, duk abin da ka roƙa za a baka. Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya ce Allahumma la tu'azzab ahadan min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ce Allah na roƙe ka abin da ka ce zaka amsa, an roƙe ka, to Allah duk musulmai masoya annabi sallama, Allah kada kai musu azaba. Allah, Allahumma la tu'azzib ahadan Min ummati Muhammad sallama. Allah kada ka azaba ga ɗaya daga cikin musulmai masoya Annabi sallama. Juna dan shine sai Jibril ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma Ibrahim kana san Annabi Muhammad. Amma Ibrahim kana san Annabi Muhammad sallama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shine sai dan shi ma ce la ilaha illallah, Allahu akbar. Annabi Ibrahim sai ce walillahi alhamd. Shine zama sunna a gare mu ran idi mu riƙa biyawa. Karamar sallah za mu je idi mu biya ta a hanya, babban sallah za mu je idi mu biya ta a hanya, kuma mun dawo ba sallan farilla mu biya ta ko da kafa uku uku ne bayan sallan farilla har salloli 15. Daga sallan idi na ranan daga an idi ko to kaga to za mu biya azhar na ranan idin, la'asar, magriba, isha'i, sallah huɗu kenan. Washe gari ran yawan sallan farko mun biya salloli biyar, ran hawan doshe mun biya salloli biyar, 14 kenan. Sai washe garin hawan doshe sallan su bayi a biya ta kafa ɗaya ko kafa uku, salloli 15 kenan. Ko ka biya gaba ɗaya wannan doguwan wanda kowa ya faɗa cikin su, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar na Jibril kenan. In ka tsaya nan ma kaɗai shi kenan yayi. In ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shi kenan ya isa. Mu da ma ka haƙa gaba ɗayan kada da na Annabi Isma'il, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ka haɗa mu da na mahaifin, walillahi alhamd. Ne ka haɗa kenan da zikirin Annabi, a zikirin malaka Jibril alayhi salam, da na Annabi Isma'il alayhi salam, da na Annabi Ibrahim alayhi salam. Da kaji sanadiyan kabarori kenan na ranar Idi. To sai mu je shafi na 229 irin nawa na majalis mutaban na fa'isi kan abin dabban da ake yanka na ragon layya. Ragon layya, Annabi ya ce in kanka ragon layya to ran tashin kiyama kana tashi kabari za a gan shi, Allah ya shi girma da faɗi, shi za ka hau yau da kai siraɗi, shi za ka hau ka filin kiyama, daga nan wajen awar, daga nan har filin siraɗi, daga nan har filin, daga nan har gidan aljanna, har gidan aljanna shi za ka hau yau da kai siraɗi fiyu kawai. Da ragon suna, da ragon layya, da ragon hadaya, duk amfanin su kenan. Ragon suna da ake yanka ma yaro don ya hauna ya wuce da shi siraɗi ran tashin kiyama. Ita mutum ya girma ya ji labarin da yake yaro baban shi bai samu kuɗi shi ragon suna ba, don yana kuɗi shi sai yayi, in yana kuɗi shi sai yayi, ina lafta in ka samu kuɗi daga ba kai sai kai. In ka ji labarin lokacin da aka haife ka baban ka na cikin wannan yanayi ba maka yanka ba, to kai sai ka yi. Ko in ka je maka kai haji kirani ko tamattu'i ko irdafi, shi ma zaka ba da rago hadaya, shi ma dan ka hau ne ka wuce filin siradi, ka wuce siraɗin nan gadan jahannama, ka fiu ƙwargin aljanna. To lada kuma fa za baka lada adadin yawan gashin ragon gaba ɗaya, lada adadin yawan gashin ragon gaba ɗaya. Ya halasta a yanka ragon suna ran kwana 7 ko ya halasta kuma a yanka rago ran hadaya, ya yanka kuma yanka rago na layya. Hadaya na alhazai, layya kuma na masu kuɗi masu iko wanda ba su je aikin hajji ɗin ba. Kuma a ragon layya ya halasta in ka siya za ka iya lissafa sunaye ko da mutum 100 ne da niyyar rago ɗaya. Ta Allah misali na wata zabaha udhiyati, Allah ka shaida na niyyar yanka ragon, na niyyar yanka ragon layya nawa ni misali Usman Idrisu na kuma da kuma babana Idrisu da kuma innana Aisha da yayana wane da wana wane da wana wane da matana wance, matana wance, matana wance, ƴaƴana. Zaka iya lissafo iyayenka, matanka, ƴaƴanka, yayyanka, shaƙiƙai da la'abbai da al'ummai. Zaka iya lissafo kana karanta ko mutum 100 ne a rago ɗaya ya halasta. Kuma na tashi kiyama kowa za ba shi ragon shi ya je da shi aljanna. Amma a haɗa kuɗi ne a sai rago shi ne ba a yadda ba. Mu biyu zan haɗa kuɗi, an ce rago 40,000 ne, in kawo 20 kai kawo 20, ko mu huɗu a kawo goma goma, shi ne ba a yadda ba. Amma mutum ɗaya ya halasta ya siya don ya shigar da mutane ko su nawa ne. Ka san wanda ya fara yi shine shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shine sai dabbobin laya ɗaya yanka nashi, ɗaya kuma yanka ya ce ga yanan na yi layya ne da niyyar Duk al'umma na musulmi masoyana waɗanda ba samu ikon yin layyan ba, na yi musu. Rigi-rigi dan ƙari shine wani mace zubi ce wallahi shi ma ba zai layyan ba. Wace annabi ya mishi da ai ka haɗa biyun, ai annabi ya maka, kuma kai maka ɗin tunda ka samu ikon kai ma sai kai. To ya za a yi wai nashi kai na annabi? Da haɗawa za ka yi duka wancan ɗin an maka ɗin, ai za a baka wancan, ai za a baka wannan kuma ka yi. Kada ka ce dan annabi ya mata ba misali, to misali ma ya ce matalaka ne wani bai ikon yi ba, kai kuma ka samu ikon yi, a ga zai kai kenan. Kai koyi da annabin sallallahu alaihi wasallam, ai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana kenan ga cikin falalan abin shafi ragon layya. Na farko in lada ne, yawan adadin gashin dabban. In kuma mataba ne, an ji filin kiyama shi zaka hauci da kai siradi. Annabi sallallahu alaihi, ita dabban da ake yankawa na ranar layya, in ta salama, tana tserar da wanda ya layyan daga sharrin duniya da lahira ma gaba ɗaya. Sai na lirar anhu ya ce inda Allah ke sa Qur'ani, yawma nashir muttaqina ila rahman wafda. Allah ce za mu tashi muminai suna kan ababen hawansu. Sai san Ali radiyallahu ce suna kan dabbobinsu ne na layyansu, rukubanan ala naja ibihim wa naja ibihim dahayahum, kan dabbobinsu. Dabbobinsu shine wani suka yanka na ranar layya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce azimu dahayakum fa innaha ala siradi madayakum. In za ku sai rago na layya, ku sai manya manya ne kosassu, domin in kiyama ta zo ita za ku hau ta wuce da ku siradi. Amma dai girmamawa ne gwada ka sai da cin da ya salayyan shikenan, Allah Allah zai girmama shi. Kaɗan daga cikin falalan abin layyan kenan. Ala Dawud alayhi salatu wasalam, ilahi ma sa maddaha min mutum Muhammad sallama. Annabi Dawud ya ce, ya Ubangiji, yau menene ladan wanda suka layya a cikin al'umman annabi sallama? Qala, sai Allah ce, sawabuhu an udiyahu bi kulli sharatin ala jasadi ashar hasanatin. Zan ba mutum lada 10 a dukkan gashi guda ɗaya, wa mu anhu ashar sayi'atin, kuma shafi mishi zunubai guda 10 a duk gashi ɗaya, wa rafa'u lahu ashar darajatin, zan kuma ba shi darajoji guda 10 a duk gashi ɗaya. Allah ce, amma alimta ya Dawuda anna dahaya hiya madaya, anna dahaya tamhul hadaya. Yace kai Dawud, baka sani ba anna dahaya, cewa dabbobin da ke laye da su, hiya madaya, su ne abin da za a hausu a wuce siradi. Mu anna dahaya, mu cewa dabbobin da ke laye da su, tamhul hadaya, tana shafe kurakurai. In ji Allah azza jalla, anna dahaya hiyal madaya wa anna dahaya tamhul hadaya, in ji Allah azza jalla. Ya ga mannabi Allah nabi Dawud alayhi salatu wassalam. To sai bayani na shi ɗaya, annabi sallam ya ce, man qala subhanallahi bihamdihi yawm al-eidi 300 maratan wa ahadaha li amwatil muslimina da hala fi kulli qabrin alfa nurin wa ja'ala Allahu fi qabrihi idza mata alfa nurin. Ran idi abin da ke so karanta karamu kallon kamun ka je idin, kamun ka je idi akwai abin da ke karantawa kamun ka je idi, ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ko kamun ka je ko bayan ka dawo, subhanallahi wa bihamdihi. Amma da ran idi ake so subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi kafa 300. Sai ka ce Allah kai ladan yanzu kabarin musulmai wanda suka rasu tun daga zamanin annabi Adam zuwa yau. Annabi ce to kowane musulmi za ka shi haske guda 1000 kabarin shi, kowane musulmi za ka shi haske 1000 kabarin shi. Kama kana mutuwa za baka haske 1000 a kabarinka, in ji annabi Muhammadu sallama. Hadisi na 22, annabi kara da cewa wanda ya faɗa ya ce ran idi karama ko ran idi babba, ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, bi yadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya faɗa haka kafa 400 sai qabla salatul idi, kamun mutum ya sallan idi ake karanta wannan. Wannan kamun aje ne, wancan kuwa ko kamun aje ko bayan an dawo, amma wannan kamun aje ne. An ce wani wannan tasbih kafa 400, zawwajahu Allahu arba'u mi'ati haura, Allah azza jalla zai daura shi aure da mata aljanna Guda 400. Muka na mata ka arba miti raqabatin ma ba shi lada kamar ya yanta bayi 400. Ko kalala bi malakatan yabnuna lahul mada'ina wa yaghsuna lahul ashjar yawmal qiyamati. Allah azza jalla zai daura maka aure da matan aljanna guda 400, kuma za baka lada kamar ka siyo bayi ka yanta su, kuma dukkan su musulunta su 400. Kuma Allah azza jalla daga ranan Allah zai wakilta mala'iku su dinga gina maka birane birane aljanna, suna dasa maka itatuwa na nishadi da na marmari daga nan har tashin kiyama. Idan kai mene in ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kafa 400 kamun aje idi. An sa an riƙe kamun aje idi. Kana yi daga ranan za a baka aljanna, za kuma a ce mala'iku su dinga gina maka sabbin birane wanda da ba su a ciki. Ai da aljannan kowane mumini ta da birane birane guda 70,000 na kowane mumini. Kowane aljanna tana da gidaje, kowane birni tana da gidaje 70,000. Kowane gida a ciki akwai ɗakuna 70,000. Kowane ɗaki a ciki akwai gadaje 70,000. Kowane gado a ciki akwai matasai 70,000. Kowane matashi akwai mata aljanna huɗu ne ta kwanta ta da kai. Duka na masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don kai wannan zikirin ranan idi karama ko idi babba, kamun ka je idi, ko kuma ka kama hanya ka tafi, ko a hanya ne, ko kuma ka je masallacin da wuri, amma ka zauna kama a sallan idin ka karanta, to za a baka mata aljanna guda 400. Kuma za kuma samu mala'iku su dinga gina maka sabbin birane daban-daban. Kuma shi wannan ba lissafi, za su fara daga nan kuma tashin kiyama, kullum kawai ci gaba suke. Saboda mene? Saboda Annabi Muhammadu sallama. Annabi sallama ya ce, man qama lailatul idi, wanda ya tsaya ya kiyamul laili a daren idi, kamar Arfa kenan yanzu nan da daddare daren 10 ga wata. Ce duk wanda ya tsaya daren idi yana ibada muhtasiban lam yamut qalbuhu yawma tamutu qulub. Allah azza jalla zai raya zuciyar shi ba ta mutu ba ran da zuciya take mutuwa, ran tashin kiyama kenan. Annabi ya ce ga kuma wasu darare na masu alfarma, duk wanda ya raya su, wata aljanna ta wajaba gare shi. Darare ne guda biyar, duk wanda ya raya ɗaya daga ciki, aljanna ta tabbata a gare shi, ta wajaba a gare shi. Na farko yawmu tarwiya, lailatul tarwiya, ran 7 ga wata, daren 8 ga wata na Zulhajji. Ran 7 ga wata, daren 8 ga wata na Zulhajji. Na biyu daren Arfa ɗin, 8 ga wata, daren 9 ga wata. Kenan da 7 ga wata na Zulhajji, daren 8, da kuma 8 ɗin ga wata, daren 9, daren Arfa. Sai kuma daren idi ɗin kuma again, ran Arfa ɗin da dare, daren gobe sallah. Wannan guda uku a jere. An ce duk wanda ya raya ɗaya daga cikinsu, aljanna ta wajaba a gare shi. Balle ya raya su gaba ɗaya. 7 ga wata, daren 8 ga wata. Ba sai lalle ka kwana kiyamul laili ba, ko da awa ɗaya ka samu kai ya ki kiyamul laili, ko da aya ce ne yayi, qumil laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil qur'ana tartila. Ba sai ka kwana ba, ko da awa ɗaya ka samu kana ibada, nafiloli ka dinga yi, ko salati ne, ko qur'ani ne, ko istighfari ne, kuma kala kala ɗin ne, kai wannan, kai wannan, kai wannan, kai nafiloli, kama kai qur'ani, kai istighfari, kai salati, kai halala, da sauran ibadu, ne awa ɗaya ta isa. In kuma ka wuce shi kenan gurin darajanka. 7 ga wata, daren 8 ga wata na Zulhajji ne, shine daren yawmu tarwiya, da kuma 8 ga wata ɗin, daren 9 ga wata. A gani daren Arfa kenan, da kuma Arfa ɗin 9 ga wata, kuma daren 10 ga wata, daren idi kenan. Ukun fa lailatul fitri, da kuma daren karaman sallah, da nisfu Sha'ban, da kuma daren nisfu Sha'ban. Ne guda biyar. In ka dan karaya su, Annabi ce to aljanna ta wajaba a gare ka. Annabi ya ce sallama na 25, ba wani kwanaki a cikin kwanakin duniya wanda Allah ya fi so kamar kwanaki 10 na farkon Zulhajji. Azumin kowane rana ɗaya daga ciki ya da azumin shekara guda. Amma idan na Arfa ya zo, shi ne muke daidai da azumin kwana 10,000. A girgi na 26, wata rana ɗaya in ji shi Sufyanu Sauri radiyallahu anhu ya ce sai na je wani kabar, na je makabarta ina ibada, sai bacci ya kwashe ni, sai na ga wani haske ya fito daga cikin kabarin, sai na mamakin wannan hasken, sai na ji murya a bayyane an ce, "Ya Sufyanu Sauri, Wannan haske in kana so ka same shi, na hore ka da azumin kwana 10 na watan Zulhajji. Kai ma an ka mutu kabarinka za ka irin wannan hasken. Abin da ake nufi, a da za ka zance wani bawan Allah da ya rasu, an yi kwanaki a ganin da dare kabarin yana haske, an yi kwanaki da yawa ana ganin kabarin yana haske. To me ke jawo haka? Abin da ke jawo haka shine ke azumin kwana 10 na Zulhajji na farkon nan, daga 1 ga wata zuwa Arafat, ran Idi kuma ka kama baki, da an da Idi sai ka ci abinci. To shi ke gadar da wannan sirrin. Shi ke gadar da wannan sirrin. A yi ma gafara har ma a nuna ma al'umma gaba ɗaya wanda suke duniya ma a gane kai ɗin nan na Allah ne, Allah ya ma gafara. Sai a ga haske a saman kabarinka. Da can mafiyancin kusba ana ganin irin wannan hasken da yawa a kabarin mutane bayan Allah. To asalin to sirrin ke jawo wannan sirrin shine azumin 10 ga wata. Hanyoyin suna da yawa, amma wannan yana ga cikin wanda annabi faɗa direct. Haka za ka ce annabi ya ce kaza, shikenan kurin. To kaji shi ma again ɗaya daga cikin bayan Allah na gari, shi ma yan farki ya kaman kiyama ta tsaya, sai ya hango wani mutum a cikin abokan shi, a gaban shi akwai haske guda 10, ni ko a gabana sai haske kwara biyu na gani. Ce to kai kuwa ya kai daga kai kana haske guda 10, ni na kwara biyu. Shi wannan mamacin ce, ni a rayuwa na ne azumin Arfa ne har sau 10 a rayuwa na, kai kuwa yanzu sau biyu kai. To haske azumin ranar Arfa ne, haske na azumin ranar Arfat, duk kwara ɗaya za a baka haske ɗaya, in kai biyu za a baka haske biyu. Da kuma ana so mutum so samu ne ran Arfat ana tsayuwa, amma sai ka seta ƙarfe nawa ne na Makka a yanzu. Misali su Saudiya ƙarfe 1 su an fara tsayin Arfat, sun yi sallah azhar su ƙarfe 1 nasu, mu kuma nan 11 kenan. To daga 11 kenan za ka fara ibada, suke sallan walha ta abin da za ka yi na ibadu, kai addu'an ka daga nan kuma har ƙarfe 5 na al'asar namu, su kuma can 7 kenan. To sirrin kenan, kai ma kai azumi ranan kuma kai zo kai ibada a ranan. Ita muka ce Allah da mu a ranan Allah da za mu zauna ne mi karatun Salatul Fatih magulika bacin kowa in Allah da azumi a bakin shi, kuma kowa ya sallan wadha na fila raka huɗu, sannan kuma a karanta Salatul Fati kafa 1000 a bayyane a jami'i insha Allah. Insha Allah nan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah da aka zami Allah da sai mun yi guda 1000 insha Allah. Kuma hadiya zuwa ga shugabanmu annabi Muhammadu sallama da niyan Allah ya ba mu alhairan duniya lahira, kuma Allah ya kiyaye mu sharkan duniya lahira insha Allah. Wurin Arfat ana bi addu'a nan da na sha faɗi, wanda sai na Hadiru suke haɗuwa da annabi Iliyasu duk shekara da su ake aikin haji, da su duk shekara da su ake aikin haji. Na zuwa Arfat suna wani karanta wannan addu'a. Na ta bismillahi ma sha Allahu la yasuqul khairu illa Allah. Bismillahi ma sha Allahu la yasrifu su illa Allah. Bismillahi ma sha Allahu ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sha Allahu la yati bil hasanati illa Allah. Bismillahi ma sha Allahu la hawla wala quwwata illa billah. Ita a shekara ta kafa 100 ran Arafat. Annabi ya ce ya ku Banu Hashim, ya ku Banu Abdul Manafin, karanta wannan ismin, domin wanda ka ta wannan ismin ranar Arafat al'arshi za ta girgiza. Allah zai ce lafiya, zai ce ya Ubangiji, masoyinka wane, bawanka wane ya karanta ismul azam ɗin nan, yana roƙon ka bashi abu kaza. Allah ce ki natsu kake damu, ai bai karanta ba ma tukun sai da na yi alƙawarin zan bashi.
Za ki biya kafa 100. Kuma ana karanta ta kullum kafa uku, kariya na dukkan sharri. Ana karanta ta kullum kafa uku, kariya na dukkan sharri. Da bai ne in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi masha Allahu la yasuqul khairu illa Allah. Bismillahi masha Allahu la yasrifu su illa Allah. La yasrifu, la yasrifu, la yasrifu su sadinin, la yasrifu su illa Allah. Bismillah masha Allahu ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masha Allahu la yati bil hasanati illa Allah. Bismillah masha Allahu la hawla wala quwwata illa billah. Kafa 100 ake biya ran Arfat, amma kullum ana biya ta kafa uku da safe, uku da yamma. Kariya ne ba dan kaɗan ba. Amma kuma kana su biya ta ɗin ba Arfa ba ta zo ba, za ka biya ta kafa 100 ɗin ran Juma'a a cikin juma'o'i a kowane sati. Daga roƙi Allah. A yi ta ran Juma'a. Ko manyan ranaku kamar ran Juma'a ɗin, ko kamar ran Ashura, ko kamar nisfu Sha'bana, za ka iya biya su, ko kamar daren Lailatul Qadari za ka iya biya su. To sannan in Arfa ta wuce, an yi idi, an kammala, an layya, an yi tasbihi bayan sallan farilla masu salloli 15. Don so samu ne ran ƙarshe 29 ga wata ana so ka tashi da azumi, 29 ga watan Zulhaji kai azumi, ka kulle shekaran kenan da azumi ran 29 ga watan Zulhaji. Malam da aka ce kuma ranar ɗaya wata ya tsaya, shi kuma gobe shi ma sai azumi 1 ga watan Almuharram, ka kuma buɗe fayil ɗinka na sabon shekarar ta shigo da azumi. Wancan ka kulle ta da azumi, kuma ka buɗe ta da azumi. Gaji shi ga falalan idi, aka ce muka tara muna idi, Allah zai tara mala'iku, ce to guda kun ce in sun je za su yi barna, to ga nan sun taru, sun taru suna bauta mu, to ku da dukkan su tun na gafarta musu. Sai kuma idi da na sha faɗi, ƙaramin sallah da babban sallah, inda ake yin ta nafila ne raka'a biyu. Raka'an farko kabbarori guda bakwai, sai Fatiha da Sabbi sun da rabbikal a'la. Raka'a na biyu kabbarori guda shida, Fatiha da Washamsi. Raka'an farko kabbarori bakwai, na biyu kabbarori shida. In ka ƙara ɗaya ta zama takwas, za ka yi ba'adi. In ka rage ɗaya ka yi shida a raka'an farko, za ka yi ƙabli. Haka a raka'a na biyu. In kuma ka zo ka cimma liman an fara sallah, kun zo da sauri, ko a mota ko a mashin ko a ƙasa, kun san shi faɗa kenan, ko ga liman ma ya fara sallah, ya gama kabarorin gaba ɗaya, yana cikin Fatiha ko yana cikin sura. In ka zo suke nan ya Allah mini nautu ikita da bi ma zatul idil fidri ko idil kabir sanatin lillahi billahi. Allahu akbar, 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 sau bakwai na raka'an farko ne. Kuma raka'a na biyu ne, an kammala kabarorin, na cikin Fatiha ko sura ka zo, sai ka kabarori guda shida da kabarin harama. In za ka rama rakan farkon, in liman ya sallama ga miki kuma, sai ka kabarori guda bakwai duk da kabaran tsayuwa. Za ka ake yi. Sannan kuma ana gaya mata suna yi a gida. Da yawa mata za a ba su kawai, sai ka ce matanka banda duman nan, na da duman nan kawai shi kenan, ko ta baka kai ka tafi idi, duk ka bata a gida. Har so koya mata ta riƙa yi kamun sallan ta zo, koya mata inda ake ko na fila ne raka'a biyu. Ko rakan farko fata ɗaya, rakan farko kabarori bakwai, sai Fata da Sabbi. Kuma ta isa bata fata da kowane suna ko da kulwala ta iya, shikenan. Kuma ko da ta kulwala ne ko na da kausar ta iya, sai ta yi. Amma dai sun samu ne Fata da Sabbin, annabi Fata da Washamsi. Rakan farko kabarori bakwai, na biyu kabarori shida. Ka ji, amma ga lokacin liman ya ruku'u, to kabar ma za ka yi, sai kuma kabarar ruku'u. Ba ka wani kabarorin guda shidan ba, zai ɗayan in ka ci liman ya ruku'u. Kada ka tsaka kabarorin shi kuma ya dago. A nan wajen ka samu kabarar ruku'un, ka inda ka fata ne kabarar harama din, Allahu akbar a tsaye, Allahu akbar kai ruku'un, shi kenan kabarori biyu kenan, ɗaya na harama, ɗaya kuma na ruku'un. Mata ƙware suke ɗayan ko Allahumma inna tuqida min salatal idil fitri ko idil kabir salatal lillahi, Allahu akbar, sai kai ruku'un. Amma da niyyar kabarar na harama ne, ba niyyar kabarar ruku'u ba. To ana kuma addu'a, ana addu'a shine na ƙarshe na 30 ƙarshen Zulhajji, kamar 29 ga wata, ga abin ake karanta nan, suka ce Ibrahim, Allahumma ma amiltuhu fi hazihi sanati mimma nahaitani anhu wa lam tardahu wa nasituhu wa lam tansahu wa halimta alayya ba'da qudratika ala uqubati Wa da'awtani ila tawbati minhu ba'da jara'ati ala ma'siyatika, Allahumma fa inni astaghfiruka minhu faghfir li wa ma amiltu fihi min amalin tardahu wa atani alaihi sawaba, ba'athalaka Allahumma ya karimu ya dhal jalali wal ikram an taqabbalahu minni wala taqda raja'i minka ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wa sallama taslima. Ta ce an annabi sallallahu alaihi wasallam ce in mutum faɗa wannan addu'an a ƙarshen Zulhajji, 29 ga wata, 29 ga wata, ko da safe ko da rana, ko da muke shi faɗa da rana kaman dare yayi, to da kai zama to kaman dare kuma sabon wata ya tsaya, da rana zaka faɗa ko da safe ko da rana zuwa al'asar wannan addu'an. In ka faɗa haka, ala shaidan, annabi ce shaidan zai ce ta ibna minhu dole sanatin. Shaidan zai ce amma dai wannan mutum mun wahala da shi, mun wahala shi tsawon shekara muna sa shi yana sabo, fa afsadahu fi sa'atin wahidatin, amma ga sha bata duk abin da kai na aika nan mu ga aika nan duk ya bata mana shi. Walla ya su turaba ala wajhihi, ya juya ina wura a huskan shi. Ma'ana kenan ka biya wannan addu'an ranar 29 ga watan Zulhajji, duk abin da ya sa kai na laifi Allah zai ma gafara, zai ba shi dan kunya, saboda shi ya so ne ya hallaka ka. Wannan addu'an ka biya ta kafa ɗaya ranar 29 ga watan Zulhajji, kafa ɗaya ranar 29 ga watan Zulhajji. Sai haƙuri a same ta. Kaji dai annabi faɗe ta, shi bayar da ita. Da abin da an samu daga annabi ta ba a wasa da shi, sai a daure a dage. Almajirinku Usman Idris Kusfa Zaria. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى.